Ina so ne ta hanyar ki in yi kuɗi. In samu dukiya mai tarin yawa Zara. Yan uwanmu gaba ɗaya mu jiƙe jagab cikin arziki.
Dole ne ki tallafa mai.
Wannan ya zama dole.
Kar ki manta fa, ke ya mace ce kuma kina da gajeren lokaci.
Ai ni na sha zuba adashi na siyasa kuma hanya ta bulle, ban taɓa zuba adashi na yi asara ba.
Na gode sosai kuma na yi farin cikin zuwa.
Gwamna mai jiran gado.
Kamar yadda kika faɗa haka yake. In Allah ya yarda zan yi mulki a ƙasar nan, mulkin da wata mace bata taɓa irin shi ba.
Allah ya ja da ranki.
To abin da nake so ki sani shi siyasa gwari ce kuma mata ce da ciki ba san me za ta haifa.
Hangen nesa.
Duk wanda yake wannan jiha daga kan sarki zuwa talaka da mai kuɗi da mara kuɗi da malami da jahili da yaro da babba, ni ne shugabansa.
A leader is a servant of the people. My people, why are we blind thinking about the world? Remember, two places in hereafter, the hell and the paradise. All I can say here, the choice is yours.
Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi dukiya da jama'a, amma abin da ke damunsa gabatar da matarsa maras ilimin zamani. Hangen nesa.
Yanzu kana so ka ce min kenan akan matarka sai kuma ka bar takara? Rabu da ita mana ka rungumi takarar nan.
Tun da nake ban taɓa tsorata irin ta yau ba.
Wato na fuskanci Alhaji Umar baka da hankali.
Kai ne baka da hankali.
Hangen nesa. Ya rene ta, ya kula da ita, sai dai ba ta da isasshen ilimin zamani bare turanci.
Alhajina, ka zo min da babban magana.
Ni ban shirya yin aure ba. Karatu nake so na ci gaba, ban san me yasa ake ta nanata min maganar nan ba.
Most of the words that end with T-U-R-E are pronounced as ch, ch sound. For example, like lecture, fracture, signature, mixture, nature, future.
MM Haruna Film Production ke gabatar muku da fim ɗin Hangen Nesa.
Ashe haka so ya nisa, dama ba mu yi nisa ba.
Hakuri na baka, ka tuna a baya ina ƙaunar ka, ya zan yi in manta ka, sai wata rana.
Jamila, so nake ki taimake ni.
Ke wane irin taimako kike so na miki?
Idan baki gaya mana damuwar ki ba, so za ki gaya?
Ba zan ɓoye miki ba Hajiya. Na ɗauki wuƙa na kashe shi.
Yanzu ke a shirye kike?
Ina mai baki shawara, kada ki yadda ki fifita duniyar ki akan lahirar ki.
Sam, na tafiya ta.
Kin kashe ni kin gama da gaba ɗaya.
Hangen Nesa. Shiryawa Usman Ma'azu, ɗaukar MM Haruna, ba da umarni Nazifi Asnani.
Allah ya isa ban yafe miki ba.
Kaɗan ma ka gani.
Hangen Nesa.
Idan za ka yi wa kanka adalci, kai namiji ne kuma saurayi mai wadata irin ka. Ni kuma idan ka duba ka gani, bazawara ce ni, mai ɗa, talaka, wahalalliya, ƴar cirani.
Dan Allah kada ki ƙarasa wannan raunanan kalaman naki.
Zo ka gyara tunanina.
Zo ki bani gurin kwana.
Ni ka gyara tunanina.
Zo ki gyara tunanina, masoyiya ta ki bani wurin kwana. Duniya ta yi min daɗi, gana a fili ina ta rawar girma.
Zo ka gyara tunanina, masoyina ka bani gurin kwana. Duniya ta yi min daɗi, gana a fili ina ta rawar girma.
Barauniyar banza, barauniyar wofi. Kin ɗauka cewa za ki tsere min ne? To duk inda kika shiga a garin nan, dole sai na nemo ki. Dama dalilin da yasa ki irin wannan shigan kenan dan ki ɓadda kama, ki riƙa zaluntar mutane.
Kana nufin barauniya ce kenan?
Me yasa kake nema ka tarwatsa rayuwar da na daɗe ina gina ta? Ka ƙyale ni mana, ya isa haka.
To in dai haka ne ko ka je ka nemo ta duk inda take.
Saboda ni marainiya ce, ba ni da kowa a duniya, mijina maraya ne.
Ki dala dakata. Idan ke mare ne ya ce shi mare wa dora maka auren.
Ni fa saboda tsabagen tattalin arzikin ƙasar mu da ya ƙasa, shi isa ya kawo mu Najeriya fatauci.
Hala jirgi ɗaya kuka shiga tare da ita?
A keke napep muka haɗu da ita. Malam, magana nake da Allah, kai min shiru baka ce min ko kai bebe ne ne. To ka ga in ba za ka yi magana ba, da Allah ka gaya min nawa zan baka ka kai ni garejin da ya kamata in samu makaniki. 3,000 ko 300?
Me haɗa ka kuma da keke napep?
Kuɗi na ta gudu da shi da wasu document da ke cikin jaka.
Gam da katar, gam da
Shi tuwo inda girma ne, miya ta girma ake masa ba wai ba. Wanda ke a cikin yunwa, zaɓin abincin da zai ci ba zai yo ba.
Guguwa gashi ta taso, ina cikin ta na kasa fita ni dai. Ba ni gane hanyar bi, sai inda kai ni hakan zai fi mun daidai. To hakan na biɗa ni dai, in kai nesa da ni ba ni jin daidai. Shi ruwa da jini sun san abin gudana jiki ya kashin fama.
Gam da katar, gam da katar.
Ni ce fa Maryam, 'yar amanarka. Ba zan taɓa cin amanarka ba.
Mutane ba sa yin taimako don Allah sai da wanda biyan buƙatar su.
Na Allah fa ba sa karewa a duniya.
Ta wani hanya ne kuka haɗu har ya san halin da nake ciki da zai zo ya taimake ki?
Ina wani abu wanda baka sani.
Gam da katar, gam da katar.
Daga wannan kuɗin da Alhaji Jummai ba mu, kayan abinci da ya saka matarsa Hajiya Jummai ta ba mu, bai ƙara waiwayin mu ba, bai ƙara bi ta kanmu ba. Na gaji da jira, na gaji da jira. Amma sai Allah ya saka na samu wani ɗan siyasa. Sunana Maryam.
Kin san an ce hannun dama ya wanke na hagu. Ma'ana dai kawai cuɗe ni ne cuɗe ka.
Dama haka kake irin taimakon naka kai? Tun daga wani abin da Alhaji Bawa ya mun, na ɗau alƙawarin cewa ba zan sake zuwa neman taimako gun wani ba. Idan za ka nutsu ka gani a cikin zuciyarka, gaskiya na faɗa. Saboda ni fa ko a kullum ina roƙon Allah, na fi son Allah ya banni in dawwama ina bauta masa.
Gam da katar, gam da katar.
Wai ke wace ce?
Ya kika biyo ni a cikin gidana?
Sadiq, dama wannan ita ce wanda kake so zaka aura?
In santa ne?
Na santa.
Good morning, class. Are you happy now? Yes, auntie. If you're happy, I know, clap your hand. If you're happy, I know, clap your hand.
Girgiza za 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 a za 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 girgiza za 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 a za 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 taka kutaka taka kutaka barkace.
Dakata da Allah.
Film Production presents Wata Malama.
Rukun sakainan kashin da kika yi wa rayuwata ya ishe na ka, dole ki ajiye aikin nan da kike.
Na shiga uku. Wani aikin zan ajiye?
Ki sami na ofis.
To sun ce ba sa ji. Shi ne je na ɗauko wannan saboda su ji sosai. More especially ma wannan kurman Mustapha.
Wata Malama, starring the Prince of Kano, Adam A. Zango. Wata Malama.
Ina son aiki na yanzu fiye da komai a rayuwata a yanzu.
Kina so ki ce min da ni?
Kada ka yi wa zance na tawili. Wai me ka dogara da shi ne? Saboda ina ƙarƙashin inuwar aurenka kake so ka taka ni? Wallahi, wallahi sai ka yi nadama rayuwarka. Sai ka yi kuka da idanunka. Sai ka roke ni yafiya a lokacin da ba zan iya yafe maka. Sai ka nemi gudunmuwata a lokacin da ba zan iya maka komai.
Wata Malama. Showered with fatherly love, a girl goes astray. What happens afterwards? Find out in Wata Malama.
Wani irin nadama zan yi wanda ya wuce auren ki? Kin san me bambancin musulmi da kafiri? Sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kai, lalle ma wannan yaro ka ɓaro aiki.
Wallahi ba abin da zai sa in bar aiki sai dai duk abin da zai faru.
Duk abin da zai faru
Ya faru?
Kwarai kuwa.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born by Girma, called Halimatu Sadiya. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated from Mecca to Medina.
Wallahi ba abin da zai hana ni sai dai ko rashin lafiya ko mutuwa.
Wata Malama, produced by Tijani Abdullahi Asasi and directed by Pearl A. Dori. When love is lost, the human mind goes astray. Wata Malama.
Duk waɗannan abubuwan da yake faɗa sai dai su ƙare a kanki.
Wata Malama, coming soon.
Barka da zuwa Alhaji Abdul. Barka da zuwa.
Malam Audu.
Barka da zuwa Alhaji Abdul.
Barka da aiki.
Kai, Ubangiji Allah ya nuna mana ranar nan.
Amin dan nabiyar rahama.
Wai wai wai.
Nagode. Gaskiya Husna, duk duniya ban ga wacce tafi ki iya tafiya ba.
Kai? Har da ɗawisu?
Dawisu? Wa ke magana dawisu? Dawisun da idan iska na kaɗa ta sai kiga ta koma tafiya a karkace? Ke kuwa fa, jibi yadda kika taho kina rausaya kamar reshe a jikin bishiyar iskar damina.
Na gode.
Ga katin nan. Ga sample ɗin shi, ki gani? Ai kyau?
Wow. Nice one. Gaskiya yayi kyau sosai.
To alhamdulillah na fita kenan.
To. Saura kwana nawa?
Ai ke kamata in tambaya.
Ni? Kai dai?
Ke dai.
To yi haƙuri ka gaya mu.
Saura haka.
Sati 2 kenan?
Aikin ɗan da kusa na hanyar tasha.
Oya, ɗan rufe.
Allah ya tsare.
To ga wannan ku.
Bangon sukari kowa jingina da kai sai ya lasa, sun buga sun buga sun barka. Allahu akbar.
To ni zan wuce.
To. Saka da daddare?
Eh zan dawo, amma gaskiya sai wajen magariba, dan yanzu gidan su Muhsin zan je in kai musu kati.
Wai dan Allah zumuɗin me kake yi? Bikin nan fa sauran sati 2. Wasu ma ka ba su za su manta.
Dole in yi zumuɗi, mafarki na ne kusa cika fa.
Shikenan to. Ni zan shiga gida.
Su an tara mutu su neme ni saboda sun zo karɓan anko za su koma Abuja. Mu je?
A'a, ba sai kin raka ni ba. Ki koma gida kawai, ni zan yi tafiya ta.
To sai na ga tafiyanka. Wannan wani irin hauka ne? Wannan ai hauka ne. Ya za mutum ya zo ya ijiye abu akan mota? Wannan rashin sanin mutuncin mota ne.
Kina ta hayaniya, babu mamaki yaran nan ne fa, irin yaran nan da suke talla. Kuma duk wanda ya ajiye wannan na tabbatar da maybe yana nan kusa. Bari in ajiye masa a gefe. In ya so sun zo sa ɗauki kayan su ke. Je ki. Bye bye.
Sai ka dawo.
Ashe akwai ina idan na ga motan ka zan iya ganewa.
Wai ke me yake damun ki ne? Ba ki da tunani, me ya kawo ki nan gurin kuma? Ba ki jin magana ko?
To yanzu me abu rashin jin magana? Kawai dan na ga motan ka na tsaya. A zan fa office ɗinka naje zan kai wasu Ibrahim gyaɗa, na samu office ɗinka a kulle.
Kin ga da Allah, ni ba abin da na tambaye ki ba kenan. Tambayan ki nake, me ya kawo ki nan gurin? Zaki cika ni da surutu? In wa kayan ki da Allah ki bar nan gurin. Ki tafiyar ki da Allah.
Ciyaman.
Suleiman ya.
Wannan yarinyar hannun take biyo ka ne?
Ya fitowa ne daga gidan nan fa yanzu kawai sai na zo na samu ta aje min wannan kayan nata akan mota.
Kai ne ka wawwanka ma yarinyar nan mari ta ji a jikinta ta daina banka kaki. Ke. Ya muka da ke nan na ƙofar ofishin mu da kika kawo sai Ibrahim gyada?
Cewa kan daina kula shi.
Na ce miki me kuma?
Wai ya kusa aure.
Sannan me?
Wai ba ajina ba ne shi.
Kuma shine saboda ke tsabar yar akuya ce sai ki biyo shi har ƙofar gidansa da kansa ke zaman masa da mutunci, banda zaman masa da mutunci kika gama yi a bakin kamfani. Bar wajen nan. Wuce buga miki takalmi. Rabu da ita, rabu da ita da Allah.
Amarsu ta ango.
A ce ya aka yi?
Allah ya sa mu adamshin ku.
Amin ya Allah.
Wai wa kike nema ne haka na ga sai tsaki kike?
Wallahi in gaya miki, Fati nake ta nema. Duk na zazzaga school ɗin nan ban ganta ba.
Fati. Wai Fati Shehu?
Eh.
Ke ma banda abinki? Kin san abinka da yan science. Ya wuce tana lab ne suna karatu?
Wow, haka ne fa. Shi yasa ma bata daga wayan ba. Bari na je lab class din na duba, kin ji? Thank you.
Okay, to shikenan.
No, it's okay, yes, it's okay.
Sai wani rawan hannu kike yi sai ka ce matsoraciya.
Ah, Larai, tsoro ya zama wajibi, so yake zuba ma a jiki ya bata min fata?
Da gaske ki Fati Show, don ba tsoron abin nan.
To tunda hankalinki ya dawo jikinki, sai ki zo na ganki, ni zan wuce ko?
La, yaushe kika shigo?
Tun kina zuba wancan abin na shigo.
Kin ga ban ga shigowanki ba. Ba ki ga da ƙyar nake numfashi ba? Acid ai bala'i ce.
Fati? Wai da gaske wannan chemical idan ya zuba a jikin mutum, cinye naman jikin mutum yake ya zama kaman ƙwarangwal?
Eh mana, kai ne kawai bari ya taɓa cinye su.
To me ya haɗi na da shi? Hanyarsa daban, hanya na daban.
Tunda ba science nake ba, kuma da kuke yi muna muku addu'a Allah ya raba ku da shi lafiya.
Ko kina son gwada miki?
A'a. Da Allah rufa min asiri.
To bari ki ga yadda acid yake aikin sa yanzu yanzu ne. Kin ga wannan ƙarfe ne. To bari ki ga yadda zai aiki.
Kai? Wannan ai masifa ce. Ya naga ya ƙona abin ciki amma bai ƙona roban ba.
Kin san ai shi hydrochloric acid baya narka roba, amma yakan narka kwalba, tangaran da dutse.
Kaga, ni wannan bayanin naku ban gane ba. Ku ne za ku iya gane shi.
Ai da kin tsaya da yau na koyar da ke yadda ake yi.
Kin ga Fati, zan tafi lecture. Ga wannan. Ga katin.
Kai Abba, wai me haka ne? Ka bi ka wani rikici dan ka ganta. To an riga da an sai da ita. Bari in nuna maka ka. Duba nan. Katin bikin ta ne. Rike mana. Duba ka gani mana. Karanta. Kun ga shi? Kai ba hali ka gama ce.
Kin ga zan wuce lecture. Da Allah ki ma wasu dodo. Da sukari ma Tijjani. Da sauran mutanen ku gabaki ɗaya. Dan Allah ka ki manta, kin ji?
Ba zan manta ba. Ni ma ai zan shigo gidan anjima.
Sai kin zo. To, bye bye.
To, Sami ma. Kawo. Kawo mana. Malam, kallon ta yake yi. Ba ni kati.
Wallahi ke baki muguwar ƴar bakin ciki ce wallahi. Na riga na gama sai ta hanya ta duk kin zo kin wargaza mun wasa.
To Abba ƙwarin mata. Wannan dai an riga an sai da ita. Baka da hanya.
Ina zaki?
Shi ya ce in kai masa gyaɗa.
Wurin mutumin zaki? To kin ga idan kika je karki yawo. Kin ga in ku dan kuka shiga ciki kuna yawo, yawon ku yayi yawa a ciki, to mu kuma mu suke zuwa su ne faɗa. Sai ku ƙoƙari ki fito.
To shi ya ce idan 12 ta in kai masa gyaɗa ofis ɗin Hamisu, ko baka ji ba ne?
Ni ba na tsani yarinyar nan fa, in ma baka sani ba fa.
Ko?
Eh mana. Wai mai take zuwa yi nan ne kullum?
To ba san mata, ni ma annan san ta ai.
Ita fa a haukata fa san shi take yi fa.
A to kuma ba laifinsa ba ne, shi da ya barta ma ya bata fuska mai kon ya dakatar da ita.
Zai zuba ma kansa da mutunci kawai. Mu ci gaba da aikin mu. Matsalar su ce.
To, shike na abokina. Sai na ji ku. Yawwa. Yawwa, ba damuwa. Aha. Ke matsa da Allah, ki ba su hanya da Allah. Wai ma me ya kawo ki ofis ɗina?
Gyaɗa na kawo maka.
Ni ne ce ki kawo min gyaɗa?
Kai haƙuri. Na san gani na da kai ranka ya ɓaci ko? Ni kuma da kanka sai na ji daɗi. Wallahi duk duniya babu mutumin da nake gani in ga raina yayi fari tas kamar ka. Wallahi ko zagi daga bakinka ya fito, ya fi yabo daga wajen wani mutum.
Ke dakata da Allah. Fita man ofis ko? Ki fita na ce tun kafin zo in sa a yi miki rashin mutunci. Kar ki ƙara zuwa ofis ɗina kuma kar ki ƙara shiga sabgata. Kina ji ko? Wannan wace irin jaraba ce?
Jaraba ce ta so. Ni kaina ban san abin da ke faruwa ba, ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce. Wallahi inda laifina ne ko kuma ina da zuciya ba zan sake zuwa ofis ɗin nan ba. Saboda baka san darajar ɗan adam ba kwata kwata. Inda ka san darajar ɗan adam ko saboda irin san da nake maka ka daraja ni ka girmama ni. Ko kana duban yanda nake ne ko jikina ko kuma sutura ta shi isa kake min wannan wulakancin ban sani ba.
Fita. Fita man ofis.
Abdul kenan.
Yanzu har na zama haka a wajenka, daga na fita sai ka kawo fesa tare a ofis ɗinka?
Ke zan. Uban waye ce ku bata ta shigo nan?
Gashi nan sa.
Wallahi ranka daɗe. Ta zo nan ita ta gaya min cewa kun yi da ita 12 na rana za ta kawo maka gida.
Dala za ta kawo min ba gida ba. Kai mahaukacin ina ne zaka bar wannan yarinya ta shigo nan? Ina lokacin da ka gani da ita na ce ta kawo min gida? Wawa kawai.
A yi haƙuri kuma a ƙara haƙuri. Ba za a sake ba.
Duk wanda ya ƙara barin ta shigo wurin nan a bakin aikinsa wallahi.
An gama.
Dama na gaya maka. Uku sun tafi saura kai ka shiga fayil ɗinsa wallahi.
A gidan uwarwa ina nan ba inda za ni.
Ba kikirinka ba ne da irin wannan abun da karambani ko za a gani.
Ina da mataki akan wannan bai Allah.
Matsalar ka ce.
Wallahi.
Ina jinki.
Da Allah da Annabi ka taimaka mu. Da Allah ka taimake ni ka ba wa abokinka haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. San da nake mishi ne ko da ne niyan denawa. Wallahi sai zuciyata ta kasa. Ɗazu na je ofisinsa baka ga wulaƙancin da ya min ba. Ya wulaƙanta ni har cewa ya ka a sake bari na in shiga. Ni na ji, ni na yadda. Ko ba zai aure ni ba. Amma dan Allah da Annabi ka ce mishi ya bar ni kullum in dinga zuwa ina ganin shi.
Taimako me kike so miki yanzu?
Taimaka min za ka ba shi haƙuri.
Taimako? Ki to dan jira ina zuwa. Bari zo in taimaka miki.
Yau, na gode.
Aminu, wai da maka fim ɗin nan yake wani ce za ka ga samun da shi?
To ba ka gaji kar a sa fim ɗin yake sosai wallahi.
Balarabe! Aminu! Balarabe! Aminu!
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasan.
Kuna ne saka kuwan banza ne, kuna ji ina kira kuna wani kallo, kallo ma kuke yi? Ana magana kuna wani kalle kalle? Dalla, tashi dalla. Ina belt ku? Ina ruwanka da komai, ina belt ku nace dalla. Ku ɗauka ku zo mu je za ku yi wani aiki yanzu.
Me ya faru?
Na me kenan yara? Ni kake tambaya me ya faru? Ban san kira ku ba ne ko me ne? Ku zo ku sami dalla a waje. Kai, ya isa. Gobe ma idan kina buƙatar wani taimakon za mu baki, kuma ba za mu gushe daidai da baki taimako ba. Kada ki kuskura kuma mu fito mu ganki a nan wajen azumi. Na dai gaya miki. Mu je kai. Ya je ta zo mu tafi. Ja mana ƙofar.
Sorry my dear. Kar fa ki ce na dame ki. Wallahi gani ne ba zan iya haƙura ba sai na zo na ganki, shi yasa na biyo ki har makaranta.
Ko da baka zo ba ni ma na tashi sai na je ofis ɗinka.
Wallahi matsuwa ne in ganki ba. In ban ganki ba kullum fa ni ban jin daɗi.
To kwana nawa ya rage? Na zama mallakinka, ka zama mallakina.
Haka abin da abokin ka ya masa.
Kai? Yanzu nan ma Har nan ma biyo ni kika yi?
To, wannan ita ce a yagin da Suleiman yake ce min kayi sabuwar budurwa?
Ita ce, amma ina ganin wannan yarinyar tana da taɓin hankali. Ita ce fa wanda ta zo ta aje min wani farantinta na kayan gyaɗa a ƙofar gidanku fa ranar nan ba.
Haba.
Allah ita ce.
Ayya, yarata. Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri ki bar shi. Kin ga bikin mu sauran mako 10 kacal. Idan muka yi aure muka yi, in ma na aiki yaro zan baki shi kyauta. Kin ji?
Ina son ki dube ni da kyau ki gani. Ki dube ni tsaf ki gani, ni ba mahaukaciya ba ce.
A dama ni ma ban ce miki mahaukaciya ba, da hankalinki.
To ai na san abin da ke cikin ranki kenan shi yasa. In ma mahaukaciya ce ni bai wuce hauka ɗaya nake ba, haukan abin da kike so kenan gashi nan, kuma wallahi ina son shi ba zan taɓa rabuwa da shi ba har abada.
Shiga hankalinki tsohuwar mahaukaciya. Allah ne ya haɗa ni da shi kuma babu wanda ya isa ya raba ni da shi sai Allah.
Ke idan kika ƙara ce min mahaukaciya. Ni sunana ba ke ba, sunana Huzna.
To ko menene sunan ki ba? Dan girman Allah na roƙe ki. Ki fita a cikin rayuwata ki banna na sha iska mana. Idan baki rabu da ni ba wallahi zan sa a yi miki da abin da Suleiman ya sa aka yi miki.
Yayi kyau haka. Haka dama mutanen duniya suka lalace? Mutum ba zai iya son ka a yanda kake ba? Ka fi son ka dinga son irin mutanen da suke fidda tsaraicin, suke tsirara, suke yawo a haka? Wato ni ba za ka iya sona ba kenan saboda ina saka kaya yagaggu, ina wari bana kamshi ko? Yayi kyau haka. Shikenan ba komai. Na bar ku lafiya.
Wannan wani irin masifa ce. Kowa yake gaya mata ma wurin da nake take zuwa wurin nan oho.
Wallahi ni dai na tsane ta. Allah na gani na tsane ta.
Ke ma karki zama abin dariya mana dan Allah da Annabi. Ya zaki bari irin wannan mahaukaci ta canza miki tunanin ki ta ruɗa ki. Karki ce santi nake. Kin iya irin wannan mun yi aure saboda zaki riga min irin shi.
Sai dai kawai ka ce santi kake.
Yasa da ce.
Haka ku kujera bayan ka.
Da kin sa min waigi kenan. Na wayata ne.
Wato wayan bayan wanda ka sa a mota a caji.
Sorry, Suleiman zai neme ni yanzu haka ya kira su 10 bai same ni ba zan sha zaki.
Ka san halin shi ba.
Kai 10 miss call kamar na sani kuwa zan sha masifa kenan.
Dama kake barin mota a buɗe.
Ke? Me ya shigo da ke motata? Ta ina ma kika shigo?
Ya Suleiman. Hello Suleiman. Na'am, ina gajiya. A'a, ya bar wayan shi a mota. Eh. Okay, to shikenan bari na kai masa tunda kana sauri. Eh, bari na bashi waya. Wallahi a mota ya bar wayan shi.
Allah, ga kishiya ta nan zuwa.
Kin ga? Kar ki ja min bala'i ki fita min daga motata don girman Allah.
A san baki gane ni ba ko? Saboda kishi ya rufe miki ido. Baki gane ko wace ce ba. Yau baki gane da goro a kai kuma baki gane da sneakers a kafa na ba ko? To Huzna ce. Mamaki kike yi? Kafa ki wani mamaki saboda ce min ya zama da ke ba daɗi. Shi isa ya fito ya ce Suleiman na kiran shi. Ba wani ke kiran shi ba, ni nake jiran shi a motarsa.
Ni na faɗa miki haka?
Ce banza ma kuka ce wofi. Kar ki yarda da ita. Wallahi babu wani magana da na yi da ita. Wallahi ƙarya take.
Baka da abin da zaka iya mana.
Husna! Husna!
Husna na yi tuntuɓe na yi gam da katar da ginshiƙina kan sai dole ya yi rufewa ba nisa garin masoyi. Lura da taka Husna ne ce mai son ka ba fahar ba. Hanta da jini suna nan soyayya mu bar su maye.
Ga wasu na da huzuna mun gaure ni da su a ƙauna. Soyayya gaban jini ce na rasa wacce za na zaɓa.
Kar ka guje ni kai nake so san ka yake sakan tunani. Da dutse na yi tuntuɓe ne har na faɗi na yi rauni. Ni Hussein na so da ƙauna har zuciya sun taɓa ni. Tinƙaho da kai nake so ba nai ba irin na yayi. Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba. Ni ce ta ga Husnan dai na san ban yi so kana ba. Tare da san ka za na rayu in ba kai ba zan haye ba. Bikin san ka mai yawa ne daga kaɗan ya zama babba. Mai launi kala-kala in yayi gaba sai ya ƙara sauyi. Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba.
Wasu nake da huzuna yau gona kun zamo masoya. Bambancin kuma suna bai da yawa ko za a juya. Har yin babba na da laifi yaro ma yana da ƙiuya. Don samun farin ciki ko za ku fitan da yadda zan yi.
Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba. Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba. Wanda ya zama ɗan gari sam ba ya biɗar a mai kwatance. Komai za ya fara zan so soyayya ta ka amince. Ni tazara da nasara har ai ta faɗin mu mun yi dace. Sai inuwa ta dinga bin mu cikin ruhin mu mun ji sanyi. Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba. Baya ka dinga waiwayawa tunda ado na tafiya ne. Mizani saka ma'auna shi mugu abin gudu ne. Aikin hankali ya samu gane abin da ke abin ne. Wanda ya sauka tun usul shi za ka riƙa farin masoyi. Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba.
Babu abin da zan faɗi ne wanda ya wuce in ta san ku. Sannan na kira da kaina domin kar ku damu kanku. Daidaito nake shirin yi babu sufa irin ta tunku. Domin kau da rigima so shi za ya zamo majanyi.
Husna da Husna jirgi ɗaya sun ka hau na ƙauna. Mai sa'a ta kwaci kanta su ba zai wuce haɓo ba. Husna na yi tuntuɓe na yi gam da katar da ginshiƙina. Kan sai dole ya yi rufewa ba nisa garin masoyi. Lura da taka Husna ne ce mai son ka ba fahar ba. Hanta da jini suna nan soyayya mu bar su maye.
Ga wasu na da huzuna mun gaure ni da su a ƙauna. Soyayya gaban jini ce na rasa wacce za na zaɓa.
Husna, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki bar magana a cikin zuciyarki. Wallahi idan kika fito da ita asirin mu zai tono.
Kuma in ban da ke ma, dan me yasa zaki da duk wata magana ta gaya miki? Wallahi ƙarya ce. Yarinyar nan mugun makaryaciya ce.
Suleiman, dan baka ga irin abin da ya faru bane, irin makircin da aka dinga yi a wajen. Wai har gaya mun take yi, har yana iya ce mata yayi da na sani da ma ita ya zaba. Haba, haba Suleiman. In ba dai ta ɗauki hankali shi ba, me ya ja wannan magana? Har da zai iya gaya mata sirrin da yake tsakanina da shi. Eh.
Suleiman, ka san Allah, ban san yadda aka yi ta ji abin da muka tattauna ba. Ka ga dai ni musulmi ne ko? To na rantse maka da Allah, tun da muka shiga motar nan ban furta mata kalma guda ɗaya ba, amma ka ji abin da take cewa.
Ka kale shi kawai Suleiman. Ka gani ko? Ta riga ta ja hankalin shi. Sai rantsa-rantsa yake yi akan ƙarya. Tunda ta ja hankalinka, shi kenan.
Husna! Husna! Husna!
Ina ganin da ka ƙyale ta. Na fuskanci yanzu ranta a ɓace yake. Ka bar ta gudun kar a samu matsala.
Wallahi umma, wata shedaniya ce ta sani a gaba. Kuma ni ba san ta nake ba.
Duk ta yi min bayani. Kawai dai yanzu na ga yadda ranta ya riga ya ɓaci, Abdul, a barta a samu a ƙarasa bikin nan lafiya. Kar wata matsalar ta biyo baya.
Sannu.
Yawa sannu.
Na wuni.
Na gajiya.
Wuni lafiya.
Lafiya galau. Ku yi haƙuri ku je.
Ok, to ba matsala.
To. Za mu yi magana.
To sai an jima.
To, ku gaida gida.
Allah karimu mai ni sarkin da ba iri nai, mai gumi da ɗari, Allah ka ba mu sa'a albarkacin ma'aiki. Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Idan ka haifi ɗanka, ka kai shi gun karatu, tica isa in yanke farce sannan ya wanke riga, ije aji ka gane yaro izan karatu.
Fati?
Na'am ya Abdul.
Ya karatun dai?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Wai ina mutuniyar kuwa?
Ah, kana nufin baka ma san ina zaka same ta ba kenan.
Wallahi kin ga yau kawai na tashi ina son ganin ta. To ne ta kiran wayar ta a kashe, kuma da naje gida aka ce ta taho school, to shi yasa kika gane ta kiran ki.
To ai kuwa bai fi minti 5 da muka rabu da ita ba.
A taimaka nemo min ita ma.
Ai dole nan nima ma ango amaryarsa. Bari in jan nemo ta yanzu nan. Sai na dawo.
Allah ya Ubangijin magaba.
Na matsala ne.
Amarsu, zo mana ganki.
Ya kai?
Ke da taso. Sannu.
Yawa sannu.
Kade?
Ke kamata ma wannan tambayan. Kin zauna cikin mutane kin yi tagumi, ke damin ki ne?
Wallahi wani abu ne yake cin raina.
To ga mai maganin bakin cikin yaro.
Wafa?
A'a. Kina da wani da ya wuce Abdul ne? Angonki? Mu je dan Allah, yana ne yana jiran ki.
Fati Shehu, ke wallahi kin cika wasa sai ka ce da ran sallah.
Wallahi I'm serious. Ya ce na ta try number ki a kashe, kin kashe wayarki bai same ki ba. Me ya samu wayanki?
Kashewa ne wallahi, ba na son ta an abin nan.
Yanzu dai mu je, yana jiran ki.
Be serious. Wallahi I'm serious. Allah sa na gani ba haka ba ne, ni da ke ne.
Wallahi shi kaɗai na bar shi a nan, ba kowa. Husna, wallahi
Kina gani? Kina gani Fati? Kina gani irin abin da yake yi ko? Kin gani ko?
Yi haƙuri dan Allah. Wallahi shi kaɗai na bari a nan. Ki haƙuri, na san ya.
Ya na ganke kaɗai kuma?
Ba kake so ka gani?
Ah, mutuniyar mana.
Ok, so kake ka haɗa mu uku kenan. Ita wannan wabai da ka zauna tare da ita bata ishe ka ba kenan.
Ni? Wace wawiya kuma ni kin gani da wata nan?
Gaskiya Abdul, baka wa kanka adalci ba. A ce sauran sati ɗaya bikinka amma ka zo kana kula wata?
Fati, za ki yarda da ni? Na rantse miki da Allah, ni a wurin nan ban yi magana da kowace ya mace ba.
Ani yanzu kawai Allah ɗaya zaka ce mun amince da kai. Amma duk abin da zaka faɗa ba zan yarda da shi ba. Dama Husna ta faɗa ta ce duk abin da nazo na ce zaka masa zaka rantse wallahi tallahi ba shi ba ne.
Ban fahimci inda kika dosa ba.
Ba za ka fahimta ba. Amma kai ka san me ka aikata. Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Amarya, yau ke ce da kanki?
Daman gunka na zo.
Rina kuwa?
Daman cewa na yi bari na zo na ɗan maka wasu tambayoyi. Da musu muke ta yi da ƙawaye na. Akan na gaya musu cewa acid idan aka watsa mutum a fuska zai zazzagar da shi ya koma kaman ƙwarangal. Sai suka dinga yi min musu suna yi min dariya.
Aikin sayan ajin art musu gare su. Dalilin da yasa ba sa shiga ajin science. Da an faɗa musu abin da ake a science, sai su ringa ganin kamar tsafi ake yi.
Eh wallahi, baka ga yadda suka dinga ƙaryata ni ba. Kamar za su cinye ni. Shi yasa na ce idan na shigo cikin makaranta zan zo na same ka. Ka sake gwada kamar inda ranar ka zuba wani ƙarfe na ga yanar ke, ina so na ɗauka a wayana ne bidiyo sai na je na nuna musu.
Good, aikin yi maganin su kuwa domin akwai acid iri-iri a wurin nan. Kin ga wannan shine hydrochloric acid, wannan kuma shine ƙaramin sa. A cikin can kuma yake gaji akwai sulfuric acid.
Wai kana nufin Abba duk cikin wancan durowan acid ɗin ne a ciki?
Kwarai kuwa, ina zuwa, bari ki gani. Bari in duba muke sulfuric acid ɗin kan.
Okay. Abba, ka ce wannan ne hydro mene?
Chloric acid.
Haba, wannan suna ai ba zan iya faɗa ba. Sai ka ce wani sunan aljanu?
Tun ban da kiya wannan ba suna ba ne ba mai wahala ba. Kin ga wancan acid ɗin shine wanda ranar na gwada muku yau ya narkar da karfan nan.
Shaɓija. Abba, ka ce wai in aka watsa wa mutum wannan zai iya zagonyewa ya koma kaman ƙwarangwal?
To dan ban da abin kyau suna abin da ya zagon yadda ƙarfe ai zai zagon yadda jikin mutum.
To ni dai kaga Abba yanzu ni dai zo ka gwada mun in samu in ɗauka in je in ƙura ƙaryansu. Ka ji?
Injiniyan gidaje masu ƙera hanya, masu zane-zane Allah i ba su wannan ba dan akwai tica ba su ma ba sa iya ba.
Zan gansu. Sisters. Sun iso.
Amina kenan mara mutunci. To gashi yau na ritsa ki, sai yaya kenan?
Ai in ni mara mutunci ce, ke ma mara mutunci ce wallahi. Wai abun kunya, wai bikinki a ce sai a bakin mutane zan ji.
Cap. To wallahi mu taɓa tunanin zaki ji labari ba, yanzu nan nake ce mata ka miki kati da kanta.
Ba matsala, na haƙura.
Da karki haƙura mana, sai ki da kin tunda baki haƙura ba. An ce wai cikin makarantar ku turawa ne suke koyar da ku karatu ko? Da Allah mu je mu gansu.
Baƙaƙe ne wulik. Don ko uwar turanci idan ta zo nan sai an koyar da ita.
Amma dai duk da aka fi shiga mu gani ko? Ita ma wannan a makarantar nan take?
Ni ma jiya na fara ganin ta. Kin san makarantar nan ba rabo da bakin student.
To yayi kyau. Bari na ɗauko abu maka.
Ni dai gaskiya wallahi makarantar nan ta burge ni. Anya ba zan zo nan yi registration da ku ba kuwa?
Ai sai ma kin fara zuwa abin zai burge ki. Za ki gane ashe tun da duk shirme muke muna kwaba ba mu iya turanci ba ƙawata.
Gaskiya dai sun yi ƙoƙari sosai.
Gaskiya ba laifi.
Bari na wuce.
Ina
Ina zuwa. Yanzu zan dawo. Husna. Kunki na zo.
Gani.
Ina so zan yi magana da ke.
Ina jin ki.
Good morning, our students. Our topic today is the pronunciation of the word with TH. The pronunciation of word with TH. Sometimes the TH is pronounced as th, th sound, like sound in Arabic. Sometimes the TH is pronounced as th, th sound, like that one in Arabic. For example, now, if you have THINK, it's pronounced think because of the TH is pronounced as th, th sound. Do not say think or sink. It's pronounced think. Like this one, THAT is pronounced that, that. So whenever you come across a word with TH, is either pronounced th sound like sound in Arabic or the sound like that one in Arabic. Here we have think. So most of the word with TH sometimes is pronounced as th sound, sometimes as the sound. And we can see also like thin. Thing is thin, thin. But this one is this, this. So you see, most of the word you come across a word that has TH is either th sound or the sound. No generalization in English. For most of the word in English, they have this structure. So think, think, that, that, thin, thin, this, this.
So for most of them, look at this word also, that. Some people are saying taught or tat. Third. This pronounced R. Don't say R. We don't have R in English. It's pronounced R, R. Third. Do not say taught, third. Th sound because TH here, TH here, TH here. But here, TH, th sound here, TH, th sound. So this symbol is consonant sounds, is pronounced th, th, but this one is pronounced th, th, th sound. So we have many words of English with this structure, like the word they here, T-H-E-Y, they. Do not say they or they. Like also them. Do not say them, it's pronounced them. Them. To say I saw them. I saw them. So most of demonstrative adjectives or pronouns like that, this, those, these. These are called demonstrative pronouns or adjectives. All of them, they have TH, but that, those, this, these. You know, that is used for a singular noun that is far away, which is singular. This is singular that is very close to you. Those are plural that are far away. Then these are plural that are very close to you.
Allah karimu mai ni sarkin da ba iri nai.
Tashi Fatima. Jarida ne
Eh, duba.
Fatima.
Ya aka yi?
Mutanen nan ba su buga labarin nan ba fa. Ko dai ba jaridan da ake buga labarin ba ne.
Anya kuwa? Ai duk bala'in labari idan ya faru, wa'innan jaridun sai sun buga shi. Ko dai?
Kiki kasa kasa. Hajiya tana kicin kar ta ji abin da muke faɗa.
To yanzu dai ki dai duba dai, na tabbata akwai labarin na cikin jaridar nan. Ki duba ƙarshen fejin, wani lokaci suna sawa a ƙarshen fejin.
Da kamar wahala fa gaskiya. Wallahi Fati na ganin kamar ba su saka ba. Gaba
To wai ke ba shi kenan ba? Ba dai ki maganin tsinanniyar ba?
kuma ba haka ne.
Haba.
Ashe na yi maganin yar mayin nan. Mantawa nake yi.
Ko ke fa?
Kai Fati. Ai kusan ma an gama siyan komai.
Eh to ina jin dai. Amma dai kai wannan ba shi ba ne leshin da kika ce kina so ɗin nan zaki fita ta bakwai da shi?
Mhm. Har ma na kai shi wajen ɗinki yau.
To ai su kenan an gama.
To alhamdulillah. Wai sauran kwana nawa ne?
Biyu.
To Allah ya kai mu.
Amin sun ma'amin.
In tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Wai ina mutuniyar ka ne? Kwana biyu fa ban ji kana min zancen ta ba.
Wace ce mutum ta kuma?
Wannan yar mayu da ta nace maka.
To wa ya san mata? Wa ya san inda ta shiga? Na daɗe ina addu'a Allah bai karɓi addu'a ta ba. Amma yanzu ina ganin Allah ya karɓi addu'a ta don rabona da sa ta ido na na manta.
Kuma ku rabu kenan ba? Domin har abada ba za ku sake haɗuwa ba.
Allah ya sa.
Lubabatu Umaru Turaki. Bari in ga miki fa, ki dalla rufe min baki. Wallahi za ki ga ganganci matuƙar baki zo sa lallan nan ba. Gobe za a yi kamu na gaya miki. A'a ba ma gidan mama, muna gidan anti dada. Muna Ɗorayi. Wayo Allah. Na shiga uku na.
Baki shiga uku ba, sai nan mako da 'yan mintuna za ki shiga uku.
Kin ɗauka kin gama da ni? Kin munana ni? Saboda tsaban son zuciya irin taku ta ɗan adam? To Allah ya sa acid baya ƙona aljani, balantana ya ƙona ni.
Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban sake aljana ba ce. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ba na son mu.
Ai mutuwa ta riga ta same ki, Husna.
Excuse me, Esther.
You're welcome.
Thank you very much.
DPO Baranda.
Thank you very much for your hospitality.
You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Auren Manga.
Ya sunan ki?
Balaraba.
Kin taɓa aure?
Aure na uku. Amma ban haihu ba. Ina nan.
Auren Manga.
Yalla ku koma ciki.
Zawara ne ko duka 'yan mata?
Ina zawarawa, duk 'yan mata ne.
Hakan take, ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin tashina.
Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500.
Wace ni kawai na san ki take ne?
An shirya kulin kulfi ta rabarbasa soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company.
Yaya?
Ta yi.
Alhamdulillah.
Auren Manga.
Hakikan sarki mutumina, ango ya kyauta ga amarya zuwa angon nan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na.
Auren Manga.
Ango ka sha ƙanshi.
Ya kuma na ganka da tawul a wuya.
Balaraba.
Kai ma gidan kake?
A nan yake mana Balaraba, me haka ne?
Da wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa da kowa zai soji da gani.
Calm down, sweet.
Sweet ɗin banza, sweet ɗin wabi.
Have a figo. Please calm down.
An ki ai calm down.
Auren Manga DPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba.
Ibedi, Sani Giwa, Sanya Odu, Gangare. Lalle in dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har waje.
Auren Manga. Auren Manga.
Matan aure ce fa.
Auren Manga. Menene ya haɗa rugugi a ofishin 'yan sanda? Dan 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 dan.
Sanda zuwa baba.
Na ce haka hakan ka.
Kai dogo. Go and call Uche Ome.
Auren Manga.
Musa maimaita abin da ka faɗa gabana.
Ka ci gidanku, ka ci kani.
In kai shagiya ne, oga shegu ne.
In kai doki ne, oga jaki ne.
Kai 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 wuce. Ni ta kace mun jaki, mai da shi jaki kamar da doki. Dokin ma irin na Argentina.
Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba.
Karuwa nan taka ba zan baka ita ba sai ka kawo mun shaida. Evidence.
Wannan kalmar da kake ba ƙaramin kona mu rai.
Na faɗa karuwa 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 karuwa.
Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren.
Ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga min hannu. Kar ka ƙara. Kar ka ɗaga dan Allah, kar ka ɗaga.
Kaka ƙara kaka.
Shekama ruwa.
Auren Manga. Menene yayi zafi?
Wayannan tsofaffin bakin tebur din.
Shekaru na 70.
Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki dasa aka yi. Ka nono mutumin. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai gaina. Dis dis fari fat.
Auren Manga.
Su wa'annan aktocin tattara su gaba ɗaya ka sasa sai. Police station ba gurin wasa ba ne, ba gurin fim ba ne. In fim za ka yi ka tafi Zoo Road ko ka tafi sabon titi.
Auren Manga.
DPO now, sweetie. Sweetheart.
Esther my love.
My darling.
Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Naziru Adam.
Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan.
Dan girman iyayenka.
Ka gane ni?
Ko wani karin babata wallahi kamar kuɗi sak.
Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban.
Auren Manga.
Eh uce ne dala tsaya dala. Ina magana yarinyar mata aure. Eh ake magana akai duk salame su har barayin ciki ma ko dan fashi da ya fitar da shi. A wanke sirrin maka kafin.
Ku zo mu ɗauki hoto kafin mu tafi ai.
Idan na kuma kariya ce ta haife ni.
Dan wani da shi.
Na nan wani nan wani.
Wanda ya kirkiri labarin kuma ya bada umarni Falalu Ɗorayi.
Kin yi abinci ne?
Ban dafa komai ba. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hirar mu.
Wannan mai gadi?
Wannan jibgegen.
Dan yankan kai ne.
A'a ba.
Na rantse da Allah.
Wannan wani irin iskanci ne da Allah, ane muku magana. Waye ne da Allah?
To mara mutunci. Ina ta kiranka a waya ka ki ɗauka, shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abinka.
Ke wai me yake nufi ne?
Wani matashi ne maɗanɗani. Bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa.
Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu.
Wai da kike ciki da ke?
Sun daɗe suna zaman zaki bari da Musa bari.
Me zai hana mu je a zubar da cikin?
Garin zubar da ciki in je in mutu?
Ki faɗi duk abin da yake so zan baki.
Wannan gidan naka.
To karamar barauniya.
Allah shiga ciki je ki tattara ina ki to ki tattara kayan ki ba mu gidana ya rainin wani kawai.
Amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa.
Anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba kuwa.
Ciki da Raino tun bayan da Mungo Park ya sa kafa ya fice daga ƙasar Hausa.
Dan ta firgita.
Don't forget aka ce.
To wannan kafa kafa ken na me?
Wannan babu ruwan ka je kawai.
Ciki da Raino.
Da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na gama cinyewa. Na ɗaya batetiriya muceha yau zan baki mamaki.
Ciki da Raino.
Wannan me kace?
Batetiriya.
Battery.
Eh?
Battery.
Au eh algorita hama.
Ina ga ka ta hama a nan?
Gashi.
Algorithm.
Duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa.
Ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu sai cinye bari. Kina Aisha sai fat yi waje. Cungura cungura tula cungura tula. Na ɗauka ta na ci ne a yi za.
Da yara za su taimake ni da tafi da na kaɗa masa takensa.
To me wannan?
Tashi za ka yi mai training.
Wani irin training kuma?
So nake yi ka ƙware kafin in haihu.
Lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. Ciki da Raino.
Baban Amir kenan.
Ana daɗe umman Amir.
Ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da ɗata.
Falal E Ɗorayi ke gabatar muku da Ciki da Raino daga kamfanin Ɗan Kwairo International Limited.
Ki ringa fara. Sannu ku da.
Yawa, salamu alaikum.
Likita mai karaso bane?
Kaga mata tana. Ciki ne ita ma wata 2. Kullum sai ta amai. A 1977 muna yara.
Ciki da Raino.
Ku bani kiɗan uban ƙwarai babba.
Sai Buhari sai baba.
Kai sai Buhari sai baba.
Sai Buhari sai baba.
Talakawa ba za su kauce ba.
Sai Buhari sai
baba ba zai bari a bata ba.
Sai Buhari sai baba.
Ba kuɗi ya zo ya tara ba.
Sai Buhari sai baba.
Wuta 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 Buratai.
Ciki da Raino likita bokan Turai mai dariya kamar ranar sallah.
Sannan ku dai.
Yawa.
Yanzu zan shiga zan danna ƙararrawa wanda ya fara zuwa sai shigo.
Ciki da Raino.
Sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf.
Cakewa fa ta wiwi.
Sai ina da Mandula a gaka zangangan.
Ta mutun nawa?
Shi ɗaya ta kake yake shanye.
Ciki da Raino.
Do you kinowa?
Ba na so kana karatun nan wallahi. Do you know your family planning?
Wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta.
Ranar farin ciki kuwa kowa guda yake.
Kuka kace min duk abin da ya shafa haihuwa in kawo.
Ciki da Raino.
Kaga wannan cike? In baka wasa ba ma sunan ka zai bi. Ko kuma in sa maka sunan babanka.
Ai shi ubanki ba uba ba ne.
Ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayaro.
An gamu na Maroko ya bayyana.
Kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba ɗaya. Eh Joma Binu Torello.
To kai gidanka ba a tazara kenan.
Eh ah, me haɗa mu da ita?
Duba yara ma kirba kirba.
Ciki da Raino labari Falal E Ɗorayi tsara labari Nazir Adam Saleh.
Yanzu ina matan naku suke?
Ga sanan da sun zo da abin daɗi.
Da kaji.
Sun ban mu da yara a hannu.
To idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yadda za ku yi maganin su.
Shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni Falal E Ɗorayi.
Waye?
Kai ni ne da Allah.
Waye nan?
To wace ce ke?
Babuwa ce kuma ya ce kan na buɗe wa kowa.
Baba kana ina ne? Kai baba, kai share da Allah, kanwan mahaifiyata ce.